Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To shin wannan matsalar gaskiya ne daga sama ne? To muna roƙo da duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi sharing ɗinsa ta yadda har sai saman da suka faɗa sun ji kuma sun gani. Idan mun ji sun yi shiru, to matsalar daga sama ne. Idan kuma mun ga sun ɗauki mataki, to matsalar daga ƙasa ne.
Ƙasar waje zan zo fitar da ki. Zan tura ki Indiya saboda suna da ƙwararrun likitoci.
A'a Daddy, a bar ni a nan kawai tunda ba wata gagarumar matsala ba ce a gare ni.
Ya kai kika san haka?
Hakan likitan ya faɗa.
Ai tun kafin ka zo, Allah ya taimake ka. Likitan ya mata gwaje-gwaje kala-kala. Ya ce matsalar ta gaskiya ba sosai ba ne.
Yawwa, dama ina neman ka. Na kana so ka faɗa wa Jibril cewa ni na sa ya rage wannan kuɗaɗen ko?
Eh, to an faɗa masa me zaki?
To ka sani cewa ni ma ina da naka record ɗin.
Hai, wannan fa baiwa Allah fa, na san fa an ce ciki ba fa dan a ci abinci aka yi shi ba, dan a rufe sirri. Dan wannan baiwa Allah in na sake na faɗa, to billahi lazi la ilaha illa to na asiri zati. Ga nan zai zaran ido take inda ka san tsohuwar yar daba. Allah wallahi. Nan dai amma ai ba zan faɗa ba in Allah ya nufa.
Kuma idan hukuma bata ɗauki mataki a cikin 'yan wasu awanni ba, za mu bayyana muku sunan wannan ɗan sandan da sunan kuma wannan babban mutumin wanda shi ɗan majalisa ne.
Alasan, wannan mutanen tawagan da me suke ne tun a nan gurin?
Ranka dai yajin da ka tafi suke na haɗe.
Musa! Musa! Nu! Nu!
Kuma muna nan ba za mu bar gurin nan ba har sai Atine da 'ya'yanta sun samu adalci. Muna nan a nan wurin. Yawwa.
Kai dan marasa mutunci, dan ka zo ka ne mana bidiyo kuma? Idan ban sake shi ba fa, me za ku yi?
Kunga, kada wanda ya ƙara magana.
Kai kuma yanzu na ma kai ƙaramin mara kunya ne. Kai, dalla kashe wani abu da kake ɗauka hoto. Ka kashe na ce. No, arrest him. Wuce mu je.
Wallahi ƙarya kake ɗan sanda, ba kai saka shiga da shi ciki ba.
Wallahi muddin kana so ka shiga da shi sai ka fara gamawa da mu.
Ranka ya daɗe, akwai matsala fa. Ina tunanin mutanen nan fa akwai abin da suka taka.
Lalle kana da magoya baya. Sai dai kuma ina mai shawartar ka da ka ce musu su bani hanya wuce da kai. Dan idan ba haka ba zan nuna musu ƙarfin mulki. Zan sa 'yan sanda a nan su yi musu ɗan banzan duka. Ku ba mu wuri mu wuce. To amma ranka ya daɗe. Kyale shi. Ku ba mu hanya mu wuce.
Lokacin da na ji labarin cewa ba kya jin daɗi, hankali na ya matuƙar tashi. Amma da na zo na ganki a wannan yanayin, sai na ji hankali na ya kwanta yanzu. Kina matuƙar kula da ita kamar ke kika haife ta. Ina godiya.
Ai kowa ma haka yake faɗa. Allah ya taimake ka. Ai da abin da kake so, ni ma ina son shi. Shi yasa na ga koyaya nake so in ga kula maka da amanarka. Kaina bisa wuyana, ranka ya daɗe.
Na gode.
Jibrin, wannan ɗan ƙaramar matsala ce. Kuma yadda Allah ya baka hikima, za ka iya magance ta a cikin ƙanƙanin lokaci.
Na kasa gane yaushe na faɗa cikin wannan ramin. Ina cewa Umar Hashim zai girbi abin da ya shuka. Ashe ni ne zan girbi nawa.
Amma Jibrin, idan kai saurin karaya, za ka yi saurin matuƙar ba da maza.
To ya zan yi? Ka sanar da ni hanyar da zan bi in dawo da kimata. Domin muddin na rasa wannan dama, wallahi kowa ma ba zai kai labari ba.
Ai dama idan ganga ta fiye zaƙi, fashewa za ta yi.
Ai tukunna ma sai na rufe babinsa ta yadda ko kallon fuskarsa Hajiya Nafisa ba za ta sake marmari ba.
To yanzu menene ya saura?
Uwar ɗakinmu ita ce babban matsalar mu, amma ita ma mu je zuwa.
Ka ce ashe manyan munafukai ne a gun yan jakar uba. To ani ban ga Jibrin ba, ko Hajiya ta turo a kirawo shi ne?
Kamfa Modern English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfa Modern English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi 09077743003. Sanarwa daga Anas Saminu Kamfa, Darakta.
Wannan tafiya da na yi, na tafi ƙasashe wajen guda uku. A cikin ƙasashen da na je, babu ƙasar da ta burge ni kamar ƙasar Maghrib. Tun a farkon shiga na fahimci cewa akwai nutsuwa da farin ciki a cikin garin. Wato kayan masarufi ba sa tsada a garin nan.
Da kuɗi ƙalilan za ka ci ka sha. Amma kun san menene ba su wannan ni'ima? Adalci ga shugabanni. Wato babu shakka jin ƙan shugabanni ga talakawansu ya sa Allah ya sanya wa ƙasa albarka. Kwana na 3 ina yawo a ƙasar nan, amma ban taɓa jin wani talaka ya la'anci shugaba ba. Suna amfani da wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa zagin shugabanni fasikanci ne. Sannan ranar ƙarshe da zan taho, na je masallaci sai na haɗu da wani balarabe fari ma'abocin haske, yana yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake min nasiha akan kada in yi wa gaskiya girman kai, sannan kuma duk inda na ganta in ɗauke ta, sannan kuma in so ma'abota gaskiya da riƙon amana. Iro,
Ranka daɗe.
Kira min MD.
An gama sa.
Kun san wani abu kuwa? So nake kawai yanzu in magana da Umar Hashim.
Wajibi ne kowannenmu ya yi sharing ɗin wannan bidiyon da aka ɗora, kowa da kowa yanzu. Wajibi ne kowannenmu ya yi sharing ɗin bidiyon da aka ɗora, kowa da kowa ya sa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu
Baka same shi bane?
Ranka daɗe, ta ƙi shiga ne wallahi.
Ba nan ba tashi. Sauri ka kira likita.
Nafisa!
Kai! Kira doctor.
Doctor!
Dota! Dota!
Nafisa!
Dota!
Nafisa!
Dota!
Illallah. Ka ga makiran yarinya. Makirci.
Nafisa! Nafisa!
An je kiran shi, ranka daɗe.
Abokina, a haka kamar kana da wayewa, amma me yasa ka kasa sarrafa zuciyarka? Shin ka san halin da ka jefa kanka kuwa? Gaskiya ina tausaya maka.
Me yasa ni da nake akan gaskiya kake tausayina? Ai ina ganin wanda yake ƙoƙarin kare ƙarya shi ya kamata a tausaya ma, ba ni ba.
Kaga abokina, a wannan lokacin ba za ka iya taɓa canza wannan tsarin ba.
To, daga yanzu ka daina cin abinci kuma ka daina shan ruwa.
Gaskiya kana da zafin kai, amma idan kai laushi za ka risina.
Haka kake gani. To amma me yasa baka tambayi dalilin da yasa na ce ka daina cin abinci kuma ka daina shan ruwa ba?
Saboda na san shiririta kawai za ka faɗa min.
A'a, ba shiririta zan gaya maka ba.
Zan bambance maka tsakanin haram da halak ne. Da ka san hukuncin da Allah ya tanada akan mutanen da suke ƙara taki guda akan filayen da ba nasu ba, da ba a sa ka kulle ni ba. Ballantana ku da kuke ƙoƙarin cinye filaye guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ƙara taki ɗaya na filin da ba nasa ba,
Sallallahu alaihi wasallam.
ranar lahira sai an nannaɗo wannan ƙasar tun daga ƙasan bakwai an naɗe masa kansa. Kuma wannan hadisi ƙudisi ne.
Yallaɓai, kuna iya tafiya saboda da wuyar yanzu tunda an mata allura ta kwanta tana bacci, to kuna iya bata ta huta.
To amma me yasa na ji tana tari?
Yallaɓai, da wuyar kun sa ta magana ne, amma hakan duk ba matsala ba ne tunda Allah ya sa ta samu ta kwanta za ta yi bacci. To in ta tashi farka kuma za ta iya farkawa a daidai insha Allah rabbi. To yallaɓai, ni ma na gode.
Kin san me nake so da ke? Sai ki zauna a gurinta, duk abin da ake ciki ki min waya.
To babu matsala, Allah ya taimake ka. Amma yanzu daga nan ina ka nufa?
Zan ƙarasa gida ne. Amma ke da fiye za kwana a gurinta. Yawwa. Amma. Iro? Bismillah. MD, ka sanar da Umar Hashim cewa gobe da yamma ya zo ya same ni a nan.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
Da Allah jama'a maza da mata, da Allah ku bar nan wajen, saboda ba a son wannan taron naku a gaban ofis. Kada ku tayar mana da hargitsi.
Yallaɓai, muddin kuna son ku gama mabugun nan, to dole ne ku fito mana da Umar Hashim.
Amma wallahi muddin ba a fito da shi ba, to a nan za mu kwana.
Me yake faruwa? Na ganku da madokai.
An kai daɗe, mutane ne suka zo suka taru a bakin ofis suna so su tada hargitsi.
Yanzu ka dubi irin waɗannan mutane. Duk wanda ka kalla a cikin shi a nan wajen zaka ga aƙili ne, adili ne, kuma matasa ne waɗanda kana kallon shigar su ma za ga ai bayan iska ba ne waɗannan, bayan shaye-shaye ba ne, ba ma star tarzoma ba ne. Idan ma zanga-zanga suka zo yi, zanga-zanga suka zo yi ta lumana. Dukkaninsu a ciki wa ka gani da kalamar alamun ɗan iska ko lalatacce da za ku ɗauko waɗannan kulaken? A'a. Jama'a, da Allah ina mai baku haƙuri. Hukumar 'yan sanda tana baku haƙuri ƙarƙashin jagorancin CP Habu A. Sani, wato Kalamu Wahid. Shugaba ne adili wanda yake son matasa irinku, wanda yake son ci gabanku, wanda kuma yake son ku ringa sa ido akan wani abu da zai kawo hargitsi a wannan jiha tamu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kuma Allah ina so duk ku sauke waɗannan wayoyin naku. Duk Abubuwan da suke faruwa, mai girma CP ya gani. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa za mu shiga lamarin, za kuma mu duba. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa za mu tabbatar da cewa an yi adalci da gaskiya a ciki. Don haka ku ɗan yi haƙuri, ku bani wasu 'yan mintuna da Allah, zan shiga ciki.
Ranka ya daɗe, shugaban da jagoran tafiyan nan yana ciki haka yanzu haka sun shiga mana da shi.
Na gani, kar ku damu. Abin da ma ya kawo ni kenan, saboda in tabbatar da cewa na shiga cikin al'amarin. Kuma haƙuri, ku bani wasu 'yan mintuna, kun ji ko? Na gode, na gode.
To muna godiya, ranka ya daɗe.
ASP Sadiq! ASP Sadiq! I'm highly disappointed from you.
Sorry, sir.
Kuma ka sani, masifar da kake nema ka jawo ka iya kanka kai kaɗai za ta tsaya. Sa'ilin nan ina so ka sani, ba za ka jawo wa hukumar 'yan sanda ta wannan ƙasar abin faɗi ba.
Sorry, sir.
Kamar baka san abin da kake ba a matsayinka na jami'in tsaro, kuma wanda yake da rank of ASP, a ce wai mutum yana bayani, ya gama bayani tsaf, kai jacking ɗinsa, ka kama shi, kai jacking ɗinsa. To ina so ka sani, wannan abun ya hau social media handles baki ɗaya kusan na ƙasar nan: Twitter, Instagram, Facebook, duk wannan abin da ka yi an yaɗa shi. Kuma wannan abin yanzu da nake maka yana gaban CP, Commissioner of Police na wannan garin, Habu Sani Kalamu Wahid. Kuma ka san shi wannan kwamishinan namu baya yadda a zarafin al'ummar garinsa. Don haka ya rage naka, kai kadai ya shafa, ba abin da ya shafe ni a matsayina na DPO na wannan division din. I'm highly disappointed from you, wallahi. Ina yaron da ka kama yake?
Yana cell.
Go and release him. Ka kawo shi, kawo shi.
Sannu ranke daɗe. Ranke daɗe, sannu.
Fita waje!
Ranke daɗe, don girman Allah ki mun afuwa.
Wallahi sai ka fita. Fita waje! Fita waje!
Jibrin.
Na?
Je ka waje.
An ba ku gurori, an yi commanding ɗinku, ku je ku doki innocent people. Ba haka ake yin aiki ba a matsayin ku na jami'an tsaro. This is a mistake.
Sorry sir, umarni ya bamu.
It's okay, shikenan. Zai ga umarnin da ya bayar in alheri ne.
Sorry sir.
ASP Sadiq.
Sir.
Ka ba shi haƙuri.
Kai haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Ba komai, ya wuce.
Bawan Allah, dan Allah kai haƙuri. Kuma 'yan sanda tana baka haƙuri bisa abin da aka yi maka.
Ba matsala, ya wuce.
Dama duniya na haka take?
Wallahi ƙarya ne. Dole a rufa ni, kuma dole a saya ni. Idan kuma ba haka ba, wallahi za a yi ta watsi, domin zan fasa ƙwai. Sai na san yadda na yi mai girma Matawalle ya san duk abin da aka kulla. Ni za a yi wa butulci?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Go, go, muje, muje. Muje, muje, muje. Me yake damun ka ne wai?
Coach, na gaji.
Yanzu ba muka fara.
Wallahi jikina da ciwon yake, amma an ɗaura min bulo a jiki.
Ba damuwa, na san abin da ke damun ka. Ka sha wannan. Rizoli.
Rizoli? Rizoli Cafe. Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe ɗanɗano mai daɗi da sanya annashuwa domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Mai yiwuwa kana wani wuri nesa, kana buƙatar sayen shaddodi, atamfo, lesussuka, kai har ma da material a nan jihar Kano.
Mai yiwuwa kina gida a kwance, ayyuka sun yi miki yawa, gashi kina tsammanin zuwan baki, sannan kuma akwai wata sayayya da kike son ki yi a kasuwa.
Kuna gida, kuna kwance, kuna hutawa, gashi kuma ba ku son fita, gashi kuma kuna da abubuwa da yawa da kuke son siya.
Ana matuƙar sanyi ko kuma ana ɗanɗana zafi ga cikin kasuwa zai takura rayuwarku, gashi kuma kuna da sayayya da kuke so ku yi.
Cikin wannan hali na yaduwar annoba, kuna ba da matuƙar muhimmanci wajen kula da lafiyar ku, sannan kuna gujewa shiga cikin turmutsutsun kasuwa. Ga wata sayayya da kuke son ku yi a kasuwa.
To kada ku damu, shahararren kuma katafaren shagon sai da kayayyaki na Shehu Ɗanƙwarai SDK ya tanadar muku mafita ta online business.
Ga duk masu buƙatar yin kasuwanci da mu, ma'ana ta online business ɗinmu, za su iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram mai suna Shehu Ɗanƙwarai SDK.
Ko kuma ku yi mana magana ta waɗannan lambobin. Za ku iya kiran lambobin kai tsaye domin yin magana da mu.
A Shehu Ɗanƙwarai SDK ne za ku iya siyan kaya cikin sauƙi sannan a kai muku shi duk inda kuke so.
Muna maraba da abokanan cinikayyanmu maza da mata. Sai mun ji daga gare ku.
Daga gare ku.
Ina mata, maza, samari da 'yan mata, ga babbar dama ta samu da za ta taimaka wa fatarku gurin yin ƙyalle, haske da sheƙi. Wannan dama ba wata dama ba ce face sabulun Skinza. Sabulun Skinza sabulu ne mai inganci wanda hukumar NAFDAC ta amince da ingancinsa. Sabulun Skinza yana inganta lafiyar fata, yana ƙara wa fata sheƙi, ta yi kyau, ta yi haske, ta yi subul-subul kamar na sabuwar amarya. Ina amare, ina 'yan mata, ina gayu, to ga babbar dama ta samu. Kar ku bari ya wuce ku. Sabulun Skinza. Ga mai buƙatar sabulun Skinza zai iya ziyartar babban ofishinmu a adireshi kamar haka: 12 zuwa 13A a gidan Gami da ke nomba 7070 Gwarzo Road, opposite da FCE Kano, ko kuwa ya tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 070 46 46 8000, 070 46 46 8000, ko kuma 081 24 30 5202. Sabulun Skinza, mai da tsohuwa yarinya.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina jama'ar garin Gombawa, Gombawa Iba Fari. Ina muku albishir da shahararren bako mai ba da maganin gargajiya tsakanin mace ko namiji, kuma kowace irin lalura ce. Zai shigo garin Gombe, ko kuma in ce yana nan a cikin garin Gombe a BCJ, domin kawo muku nagartattun kuma magunguna masu amfani tsakanin lalurar maza da kuma ta mata. Za ku same shi a yana nan a BCJ a baje koli da ake yi kowace shekara a nan BCJ. Sannan ga masu saye ko kuma sari duk ana bayarwa. Sannan wannan kamfani idan ka sai maganin ka, kowane gari kake, kowace ƙasa kake, in dai ka siya Za a iya kai maka shi har gida ko kuma kowace ƙasa kake. Sannan za ku iya samun su akan lambobi kamar haka: 070 63 34 36 01 ko kuma 070 26 89 68 89 ko kuma 080 69 80 56 18. Waɗannan lambobin idan kuka kira su ne za ku same su kai tsaye domin a samun waɗannan magunguna da suka danganci maza da kuma na mata. Mutanen garin Gombe, muna godiya.
Al'ummar arewacin Najeriya kai har ma da kudanci, ga wani muhimmin saƙo zuwa gare ku daga babban kamfanin da yake samun muku da sutura ta maza da mata, MA Ɗan Canji Nigeria Limited, da ke kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Muke shelanta muku hajar mu ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku garzaya ku same mu a kasuwar Kantin Kwari, IBB Way, lamba 80, daura da Stadium ta Sani Abacha. Ko ku neme mu a reshenmu da ke lamba 15, layin 'yan nono, gidan Alhaji Auwalu Mai ɗan kwali. Ku zo ku yi tozali da falla-fallan atamfofi na alfarma da material na kece raini, ga yaduna na zamani, dukansu garaɓasa ce ta musamman ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku dai kawai ku neme mu a lamba 80 IBB Way da ke cikin kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Ko ku tuntuɓe mu a wannan lamba. Kwastomominmu da ke nesa da gari, muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka samfur, idan yayi maka ka turo kuɗi, mu tura maka kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Shin kana so ka yi aiki da WhatsApp guda biyu har zuwa guda 10 akan waya ɗaya? Kana so ka sauke bidiyo daga cikin Instagram zuwa cikin wayarka? Misali a ce kana cikin aiki a cikin Instagram, sai ka ga wani bidiyo ya maka, kake so ka sauke zuwa cikin wayarka. Shin kana so ka dawo da account ɗin da wani ya ƙwace maka? Misali a ce kana kake cikin aiki da Facebook ɗinka, sai wani ya ƙwace maka, ya canza ma suna da sauransu, ba sai inda ka dawo da shi ba. To albishirinku, ina tallata muku channel ɗina mai suna Sa Technology. Ku je ku danna mu alamar subscribe, sannan ku danna mu ƙararrawar sanarwa tunda za a ce duk abin da na ɗora zai samu isa zuwa gare ku. Ba iya wannan tutorial channel namu ya tsaya ba, ga masu son koyar sana'a gyaran waya don su dogara da kansu ko haka flashing, dukkan channel ɗin namu yana koyar da wannan abubuwa. Zan koya muku inda za ku subscribe zuwa ga channel ɗin nawa, saboda akwai masu suna da yawa mai suna Sab Technology. To zan nuna muku inda za ku subscribe zuwa ga channel ɗin nawa. Mu je zuwa cikin bidiyon. Ya za ka yi subscribing zuwa ga channel ɗin Saf Technology? Za ku shigo YouTube ɗin wayarku kamar haka. Wannan shine YouTube, sai ka zo daidai gurin da aka rubuta searching ɗin kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka rubuta Saf Technology. Bacin ka rubuta, ga wani guri da aka rubuta search kamar da kuke kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe, za ku ga Saf Technology ɗin suna da yawa. To wannan na farko ɗin mai hoton gilas ɗin nan da kuma gashi na rubuta shi da manyan magaƙe, to shine channel ɗina. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe, ga wani guri da aka rubuta subscribe kamar yadda kuke kallo, gashi ja, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, ga wani guri mai ƙararrawar nan, sai ka taɓa ta kamar haka, sai ka taɓa ma wannan all ɗin. To idan ka haka, duk darasin da muka ɗora za ka dinga kalla. Wannan shine hanyar da aka bi kai subscribe na channel ɗin Sab Technology. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Da tsoho da tsohuwa da yaro da yarinya, duk mutumin da yi giggiwa a gurin ba da kuɗi ko wani abu ko wata waya ko ku kashe.
Nasarar gani, nasarar gani. Duk wanda kaga yana kiwo ungulu, to tabbas kasuwar asara ya nufa. Dukiyar da mahaifinsa ya bar musu ita ce ta tsone masa ido, sai dai kash, neman jefa rayuwarsa cikin ruwan duniya da lalacewa, hakan ta sa ya gamo da babban ajalinsa. Nasarar gani.
Na rantse da Allah an ci galima kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Kai taran fa ya oga, ga sawun baburin sanan taran fa ya oga. A wannan ake sa, wannan ake ce oga.
Wannan shiri zai riƙa zuwar muku a tashar mu ta YouTube mai suna Umar Sele Hausa TV. Ku yi subscribe, ku danna kararrawa.
Wai kai Bala, wai kai da wani?
Tauraruwa mai wutsiya, ganin ku ba alheri. Daga yau sai yau babu kai babu gidana. In na ƙara ganin ka a gida, wallahi ranka samu kurwa sabaci.
Babu sana'ar da nake yi kawo, sannan ga talauci ya mana katutu, sannan gashi ba mu da cin yau, ba mu da na gobe.
Wai kai mai isa ne kake haka ne? Wannan wani irin mugun hali ne haka?
Kai ba za ka haƙuri da abin da aka baka ba. Kai wa kake ga wannan magana ina faɗe kana faɗe ne kai?
Ya za a ci a gama wannan abu?
Gadon dukiya ba illa ba ne, haka zalika amfani da ita.
Ta ba illa bane, sai dai kash, wane ne zai iya tasarrafin dukiyar? Sai dai 'ya'yan sun nemi su da gayyara.
Basira ta yi, ke ma ki yi, da wanne zan ji? Umma, kamar fa matsayin uwata na ɗauke ki. Abin da zan wa mahaifiyata ta ji daɗi, ke ma zan iya yi.
Rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba. Nasarar Gani. Labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, ɗaukar nauyi Ishak Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Shamu.
Ya fice ta bayan shamaki. To ya kake so mi ma?
Kai baka san wasa ba?
Wani wasa, Alhaji? Kai ka sani fa ina ganin girman ka, banda kai ne, billahi la azimu dole sai ka mutu a gurin nan, dan ka san aiki na baya kwana.
Wanda ya bada umarni Sa'ad Maska. Nasarar Gani. Dona shiri zai riƙa zo muku duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare.